أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم سيدنا ونبينا مولانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. A jama'a, mun san kuna ta jiran mu a wannan dandali mai albarka. Kuna so ku ji yanda aka yi da shinkafar ku ko? To alhamdulillah, shinkafar ku dai an yi wadaƙa da ita tsakankanin wasu mutane da suke shugabantar ku a wannan gari. Kuma sun samu nasarar yin hakan ne ta hanyar ba su cikakkiyar amana. Abin takaici, su ba su ɗauka daga cikin arzikinsu ba, amma wasu kuma da suke da arziki suna so su ciyar don su samu lada, sun bayar da shinkafa ta hanyar su, amma da suka tashi sai suka raba shinkafar gida biyar, suka kwashe kaso biyu, suka sayar, suka sa kuɗaɗen a aljihunsu. Mutane kuma gashi suna cikin yanayi na wahala. Ana cikin yunwa a ƙasar nan, kowa ya sani. To ku sani, shinkafa dai muna da full detail na abin da kuka sayar. Kun sai da shinkafa ta kai ta 460. Da ina kuka aje shinkafan nan, mun sa an ɗaukar mana hotuna da kuma wanda kuka saiwa da shinkafan nan yana nan a raye. Abin da yasa ba za mu kama sunan wanda ya sai shinkafar ba, sai da shi ba shi da laifi, ba mu ga laifinsa ba. Sai da ɗan kasuwa ne kuma aka zo aka yi mai talla. Kaga dan ya saya ba za a kira a ce ya yi laifi ba. Mafi girman laifi dai mutanen da suka sai da wannan shinkafar. Kuma fa wannan mutanen da suke sai da wannan shinkafar, suka sai da shinkafar nan, su ne fa mutanen da suke riƙe da wasu muƙamai na ɓangaren ciyarwa a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kiru. Su ne suke riƙe da jam'iyya a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kiru. Wayannan mutanen fa su ne mutanen da kuma suke so a sake ba su dama su tsaya takara ta shugabancin ƙaramar hukumar Kiru. Kuma ga kayan 'yan Kiru an kawo, sun tattara kayan gaba ɗaya sun yi wani guri da shi. Yanzu ya ilashi, wayannan mutanen su za mu sake ba dama kuma mu ce su dawo su sake shugabantar wannan ƙaramar hukuma tamu. Anya a yi wannan abu kuwa? To abin da ya sa muka yi wa mutane jawabi, domin mutane suna da damuwa sosai ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi wannan ƙaramar hukuma tamu. Suna so su ga an yi daidai, suna so kuma su ga abu ya tafi. Babu shakka, ko da baka da ilimin addini, ka san cin amana haramun ne. Ko da baka da ilimin addini, ka san cin mutuncin mutane haramun ne. Ko da baka da ilimin addini, ka san cewa faɗan gaskiya wajibi ne, kuma abu ne wanda Allah yake so. Kuma shi duk abin da Allah yake so, to abu ne wanda idan ka yi shi zai amfane ka. Mun karanta a cikin hadisan manzon Allah da Alƙur'ani guraren da Allah yake cewa mu yi gaskiya, mu yi aiki kyakkyawa, mu riƙe amana duka. Duk mun karanta wannan abubuwan. Babu shakka wannan abin da kuka yi, Allah ba zai ƙyale ku ba, kuma buƙatar ku ba za ta biya ba. Duk mutumin da za a ɗauki kayan wani a bashi ya ci, wallahi ba zai gama lafiya ba, ba zai gama lafiya ba. Mun yi karatun addini baki daidan gwargwado.
Ni da kake kallo na ko kuke kallo na a wannan kafa ta sada zumunci, ina da kujera mai girma akan harkar addini, kuma dan shehunanmu sun yadda mu shiga siyasa, sun ba mu dama, sun ce mu shiga siyasa mu yi ta, abu ne mai kyau, shi sa muka shiga. Amma ba don haka ba, babu wani dalili ma da za ka gani wai na zo ina wata siyasa ko waye, amma umarni ne. Ita kuma lokacin da kake yin siyasa, kowa akwai fagen da zai shiga wajen gyara wani abu ko ba da gudunmawa abu.